'Yan fim wanda na fara wa bidiyo Maryam Yahaya ce.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya, aka Sabon Ango. Wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Ka Show, a kamfanin Bilal Sada Soap ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ga babban baƙonmu na musamman. So muna so ka gabatar mana da kanka sukun kafin mu fara maganganu.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Yakubu Aliyu, amma mutane da yawa sun fi sani na da Dino, wasu kuma su ce Short by Dino.
Short by Dino. Ya aka yi aka samu wannan Dino ɗin?
Eh,
Saboda inda na san aka ce Dino kamar Zara Dini ko me.
Eh, haka ne. Akwai uncle ɗinmu. Ƙanin babana ne. Lokacin gidanmu da gidansu kusan a haɗe yake gaba ɗaya. So to sai aka samu sunan shi Yakubu. To sai kuma a lokacin kafin a samu sunan nashi, shi akwai yaron shi da ya sa wa sunan babana. To sai ake ce mai Dadi. Ni kuma sai mama take ce min Dini. Lokacin da na shiga secondary school kuma kawai sai suka mai da shi ya koma Dino.
Ka dai mai da shi da ya koma Dino.
Ano, su suka mai da
A baka zuwa ce maka Dini. Ya ka dai mai da shi ya koma Dini?
Daga nan kawai sai nake amfani da shi haka kawai.
Okay. So dan so ka dan ban dan takaitaccen tarihin ka.
To, assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani dai sunana Dino. So an haife ni a garin Hadeja, a nan na yi primary school, a nan na yi a secondary school. Na je Dutse, na yi Jigawa State College of Health, na gama 2021. Sannan yanzu gani ina bidiyo. Kawai a taƙaice.
So za mu fara tambayoyi. Me ya baka sha'awa ka fara irin harkar bidiyoyi?
Eh to, bidiyo wani abu ne wanda nake son shi tun ina yaro ƙarami sosai da sosai. Lokacin muna yara, irin wasan da za ka ga yara suna yi, ni a lokacin ma waya nake arowa in haɗa yara in shirya kamar fim ina ɗaukan su. Gaskiya ina son bidiyo.
Shine kawai sai ka fara.
Kawai shine abin yana burge ni, in bari in koma, in bari in koma, har dai Allah ya sa dai abin ya tabbata.
Ya tabbata aka fara. So ya aka yi ka fara irin mu'amala da irin jarumanmu na Hausa fim, har kake iya yi har yanzu ka zama kana ɗaya daga cikin babban da wanda yake musu bidiyo, kamar za su yi photoshoot, wani abin da ya alakanci da haka kana yi.
Na fim? Eh to, lokacin da na fara sanin a yan fim wanda na fara wa bidiyo Maryam Yahaya ce. Ita kuma a lokacin, ah sorry, akwai wani lokaci, lokacin da na fara yin bidiyo, ina yin bidiyo na event ne. To akwai wani abokina MG, ɗinki yake yi shi kuma. Na ji shagon shi ranar, sai yake ce mun ai ya je gidan Najamu. Ya je ya kai mata kaya da ya ɗinka mata, ta yi fitin sai ya mata bidiyo. Sai nake ce mai kuma bidiyon ya yi kyau, ka bani na gyara sai ka tura mata, in ta ce ya yi kyau shikenan. Sai yake ce min to ba matsala. Sai ya tura min bidiyon nan na gyara. Da na gyara sai ya tura mata, take ta ita kanta bidiyon ya yi kyau, ya haka dai haka dai. Sai ya ce ai kamar lokacin Maryam Yahaya ce za ta yi birthday. Zai mata magana, zai faɗa mata idan idan Tana son bidiyon zan zo na mata.
tana son bidiyon.
Sai na ce ba damuwa. A daren ku sai na mata magana a Instagram. Allah ya sa mata duba, sai ta ce mun ba matsala, za a yi a Kaludo a yi muka tsara dai abin yadda yake. Na shirya na je aka yi bidiyon, aka yi bidiyon kuma yayi kyau. Mutane daga ranar da nake ga kiran wancan gobe, wancan wancan ya ba wancan nan ba, haka dai aka yi ta har muka zo muka saba da duk sauran da kake gani. Amma dai wadda na fara wa bidiyo gaskiya Maryam Yahaya ce.
Kai da wancan gyarawa kai.
Wancan kawai editing ne. Wadda na fara wa bidiyo Maryam Yahaya ce.
Gyarawa kai. So a cikin jaruman da kake wa bidiyo din da yanzu ka fiye jarumai mata bidiyo, ya haka ne wana?
Eh, haka ne.
Wace ka fi jin daɗin irin ta inviting ɗinka Aiki.
aiki? Gaskiya kowace ina jin daɗin aiki da ita.
Amma dai wace ka fi jin daɗi?
Kai, kowace ina jin daɗin aiki da ita, especially irin su Kinal, Momee Gombe, ga su nan dai gaskiya duka dai ba wanda ba na jin daɗin aiki da ita.
Eh, amma ka san ai kowace miya akwai wata tafi zaƙi ko?
Eh, akwai wanda za a ga idan kuna aiki, kamar yanzu Kinal, idan ka je za ka yi Kinal bidiyo ko Awa nawa za ka ɗauka kana aikin nan?
Ba
ba ta ce maka wai ta gaji ko irin a canja wani abun ko menene ba. Sabanin wasu da za ga wata kana fara aiki za ce na gaji, kawai a bashi a canza wani.
Kawai abin da aka ɗauka.
Abin da aka ɗauka an yi.
An yi.
Gaskiya ita dai tana da ƙoƙari a wannan ɓangaren.
So me a irin ambition ɗinka da kake so ka kai a wannan sana'ar taka?
A bidiyo?
Eh.
Gaskiya alhamdulillah, abin da nake so na fara samu. Ina son in ga 'yan Kano suna gayu, sun zama irin yadda 'yan kuɗin nan suke yi. Ka gane, irin za ga mutanenmu na kudu, kafin jaruma ta je event za ta kira mai hoto, mai bidiyo, a mata photoshoot irin yadda za ta je ta yi waye, irin dai kai kana gani ai. To za ga yanzu su ma duk sun fara wannan. Kuma saban da duk da ba a wannan abubuwan, kuma yanzu ina faɗa musu za ga ana yi din, ana dressing, za a kashe kuɗi ko nawa ne a yi dressing, sabanin da duk ba a wannan abubuwan.
A je location, a yi bidiyo, a yi
gaskiya yanzu wannan kam an fara samun ci gaba sosai.
So bayan wannan kuma akwai wani irin ƙalubale da ka samu irin dangane da irin shi wannan business ɗin naka na bidiyo?
Eh, akwai mana.
Kamar me kenan?
Kamar akwai wanda su riƙe ma kuɗi.
Su ki biya? Kai musu aiki?
Eh, akwai wanda za su riƙe ma kuɗi. Ka zo kai ta musu chatting, kai ta musu chatting, da Allah ka tura mun kuɗin nan ko an waye. Especially ma dai gaskiya an fi samun matsala a wurin masu biki. Za ku yi ciniki da amarya, ku gama a yi biki, su baka payment, dama ake biya saboda shine Eh, idan aka biya payment shine confirm din za a yi aikin.
Half payment.
Mutum ya yi booking, sai ka sa date din shi a note. To in aka zo biki ya zo normal, za ka yi daga mutum kafa a gama biki, irin ko day 2, day 3 haka, sai kai mutum magana ku. Ta wannan lokacin ana samun matsala sosai.
Sai su Amma kuma jaruman mu fa, akwai wanda kake samun matsala da su?
Gaskiya babu. Babu. Wallahi babu.
A ko dai baka so ka faɗa?
Gaskiya babu. Haba, ai so akwai capacity.
To haka ne. Akwai irin raɗe-raɗen da muke ji, irin kamar yawan jam, ka san an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce uku.
Eh, haka ne.
Ana cewa kamar kana soyayya da Nana. So ga hakan ne Nana Firdausi, ko dai kuma ka ma fi mata aiki mai kyau in ka zo bidiyo ko yaushe, hakan ne akwai soyayyar ko dai?
Wallahi ba haka bane.
Ya kake cewa wallahi?
Ai ci sa ce maka tun a farko ma na yi rantsuwa, saboda na san ba hakan bane. Gaskiya kawai Firdausi irin, ya zan ce maka ne, ta riga ta zama yar uwa kawai. Tunda Firdausi na san ta, na san familinta, na san mamansu.
Ya aka yi ka santa? Sanadiyar wannan bidiyon na ka santa ko kuma?
A sanadin bidiyo, a dalilin bidiyo da san Firdausi.
Ka taba zuwa gidansu ne?
Na je gidan Firdausi ba sau ɗaya ba su biyu ba, amma ban je gidan su Sokoto ba, amma na je nan Kano. Da lokacin da mamansu suka zo garin nan, kusan tare ma muka yi yawo, muka yi su ziyara da kuma haka dai. Ko irin abin yan watan ya tashi, za ga duk ko a media za ga ina cikin abin, za ga da mu ake bidiyo da waye da waye.
Ya wannan ce alakar kenan.
Gaskiya dai kawai akwai mutunci sosai, kuma da yake ka san mutum, in ka samu wanda ya daidai da kai, za ga rayuwar ku an ɗan ɗau lokaci.
Shi ne dai ba soyayya dai, sai dai yan uwantaka.
Ba soyayya, ba soyayya, akwai mutunci dai da zumunci.
Ka san mu yanzu mun zama magidanta. Ah, yaushe za ka yi aure?
Aure, to kawai aure, ka san ai, to aure ma ai ba yanzu ba.
Kamar ya ba yanzu oke, ba ka da target?
A ba ban da target ba, kawai dai gani nake idan aka ce mutum yaushe zai yi aure, kamar abin da abu ne da mutum zai tsaya ma ce to me zan ce maka, ni ne fa kaina ni nake son na yi auren nan. Duk wani wanda zai ce min na aure bai kai ni son na yi ba. To kawai ina jiran wani lokaci, akwai lokacin da zai zo, lokacin aure. Zan ce ma Abdul, auren nan ya zo.
Ga Invitation ya zo. Like a matsayinka na wanda ka fi mu'amala da mutanenmu na Kannywood.
Sai ya zo
So kana sha'awar ka yi har ka shiga fim ne, ko kuma dai kawai dai ka fi so dai ka tsaya dai a Shot by Dino din?
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shi ne zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya.
Shot by Dino ɗin.
Gaskiya ba na sha'awar yin fim.
Ka fi so dai ka ci gaba da ɗaukar irin
Dan akwai abubuwa da yawa da na samu damar da zan iya yin fim, amma har na ce zan yi kuma
Sai ka fasa. Me yasa ka fasa?
Gaskiya ka san akwai abin da sai aka iya kawai yan fim suna burge ni sosai kafin na fara mu'amala da su. Kuma da na zo muke mu'amala, sai na ga to ai normal ne hakan ma, kana yawan mutane bidiyon ma shi ma is okay. Ba wai sai an ce sai ka yi fim ba. Fim wani abu ne daban wanda ka riga ka buɗe wani sabon feji a rayuwarka wanda akwai ƙalubale sosai. Za a ga mutum kun je kun tsaya a hanya, mota ku ta lalace ƙauye, kowa ya zo an yi irin yara sun muku caɗin nan, irin wannan abubuwan gaskiya ba na son su.
Ke kai kalubalen kai na ɗaya daga cikin ba ka so ka zama kowa ya san ka ya dinga wannan.
Ba na son na zama Kawai sanuwa normal a yanzu ma, alhamdulillah.
Ya, amma baka so a yi maca.
Ba na son irin wannan sanu gaskiya.
So Malam Dino, a cikin mutum biyu za ka zaɓi mutum ɗaya.
Dawa dawa?
Eh, zan faɗa ma. Tsakanin Fatima Kinan da Maryam Yahaya.
Zan ɗauki nan mana.
Za ka ɗauki Kinan? Ok. Tsakanin Aisha Najamu. Aisha Najamu.
Dawa?
Da Momee Gombe.
Zan ɗau Momee Gombe.
Tambaya ta ƙarshe.
Ok.
Tsakanin Maryam Booth. Maryam Booth da Fatima Kinal.
Tsakanin Maryam Booth Da Fatima Kinal.
da Fatima Kinal. Eh.
Dukansu yayyena ne.
Eh, to ai kawai duka su wayanda ka ɗauko ke su ba yayin ka ba ne.
Gane? Yayyena ne, amma su wannan, ka gane, sun zama irin part of life, irin mutane ne wanda zaka iya kiransu maganar rayuwa da ta shafe ka ma.
Idan ka faɗa, in ka zaɓa sai ka faɗa ma.
Ka gane?
Sai ka bani labarin. Yanzu zaɓin da ke so kai.
Zaɓa?
Eh.
Kawai dukansu.
Eh, ka zaɓi ɗaya.
No, kawai za a bar su a dukansu.
Ka zaɓi ɗaya.
A'a, wannan abin da ya sa, ka gane, idan na ce na zaɓi ɗaya, to kusan duk abin da
To shikenan, na cire Maryam Booth. Tsakanin Fatima Kinal da Nana Firdausi.
Zan ɗauna na Firdausi.
Ok.
Ka san me dalili? Akwai dalili. Akwai dalili.
Na gane. So ba sai ka faɗa min dalili ba tunda ban tambaye ka dalili ba.
Akwai wasu dalilai da Ano, a ya kamata ka sani.
Muna godiya da amsa gayyatar mu da kai, kuma idan wani abu ya ƙara bullowa za mu ƙara inviting ɗinka. Me za ka gaya wa waɗanda kake aiki da su suke jin daɗi, da kuma shawarwari a garin yaran mu matasa masu su ma tasowa?
So shawara ita ce kawai, idan za ka yi bidiyo, kawai ka ɗauke shi sana'a, kakka yi da a riƙe ma kuɗinka. Sai kuma irin wa'inda suke cewa suna yi wa mutum magana a Instagram ko TikTok bai gani ba ko wani abu, su ma duk su yi haƙuri. Wani lokacin mutum bayan da zai yi ne, message in yana iya yin yawa, kuma ka san dai mutum dai shi ya fito, kai ka fito kace za ka yi neman kuɗin nan, su wa'inda za ka yi wa ba su kai ka san ka musu ba, tunda kai za ka ƙaru da su. To shine dai kawai abin da zan ce.